Menene? Eh? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ka san babu abin da zai biyo ni wajen sana'arka.
To me ya kaki?
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. So kake na zama babbar banza?
Wannan foda ta gidan sarauta ni ina ma na aje ta ne. Kowa ya kira ka gidan sarauta, gidan sarauta, ina foda gidan sarauta, ina kaza, ina kaza. Haba, ina ma na aje ta ne. Okay, sorry. Foda ce dai ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta 1, 2, 3, 4. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
Ah, Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Da ba zan ƙara maka kwalliya ba.
Ah, to ki haƙuri gashi. Ko da ce dai gata wannan abokina nan aje, wannan mai shadda zai zo ya karɓa, wannan kuma alaishe za su kai matansu. Ko ba ka ba?
Yau zan maka kwalliya. Za ku iya samun fodar gidan sarauta a kasuwar Sabon Gari, shagon Alhaji Abubakar AVK, number L97, ko kuma kasuwar Wambai, shagon Alhaji Abubakar Sadauki. Sai kuma shagon Abba Zango, layin Sharubutu, kasuwar Wambai.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na gata mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba da waya ka gani.
Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar.
Data App shine zaɓinmu.
Sarauta.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Na zaci za ka mun barka da isowa.
Da na gani kika tarar a gurin, na kuma riga ki zuwa, ni baƙonki ne. Na zo minti 30 baya lokacin da kika bayar, saboda haka ni za ki ce wa barka da zuwa.
Ai matsayin za ka duba. A ko'ina talaka ne mai marabtan mai mulki, ko da kuwa mai mulkin ne ya gayyace shi.
Sai kika yi dace ni ba talaka ba ne. Idan baki san ni ba, ki tambaya waye ne.
Wanda sai an tambaya ake gane waye shi, ai talaka ne. Kuma duk kuɗin mai arziki, talaka ne shi a gaban mai mulki. Na ga kamar ranka ya ɓaci. Ka yi haƙuri, sannu da zuwa.
Ko da wasa ka ki ƙara ce mun talaka.
Ka san wani lokacin jinin sarauta yakan ja zuciyoyinmu muna faɗin wasu maganganun. Amma dai yanzu abin da ya sa na kirawo ka, ni da kai mun cuta akan waccan 'yar talakan, 'yar matsiyatan mara aji.
Bintu.
Yes. Na ji abin da ya faru da ku ta dalilinta. Sannan idan na tuna cewar na kusa haɗiyar zuciya na mutu ta dalilinta, sai na ƙara tabbatarwar ni da kai mafarki ɗaya muke.
Akwai ɗan bambanci. Ke iya zuciyarki ce. Ni kuma bayan tawa zuciyar hadda ta mahaifina wanda hakan ya zama silar bacewarsa.
Sorry kaka. Am ta ya za mu koya mata hankali?
Ni na yi tunanin yadda zan koya mata hankali ba ita ma duk wanda ya shafe ta. Amma babu wanda na gayawa.
Za ka iya gaya min, saboda ni da kai duk abu ɗaya muke yi wa.
Haka ne ba haka ba ne. Zan iya gaya miki amma.
Kar ka damu da Safiya, abokiyar shawara na ce. Da ita nake duk wata shawara ta mugunta ko ta alkhairi, babu abin da nake ɓoye mata.
To ai an ce sirrin ciki sai hanji.
Guess what?
Mu'azzam, I'm not good in guessing.
Na?
Bani labari kawai.
Wato, yaya, yarinyar nan ta amince. A shirye take ta aure ni. Ta ce min ko da yaushe na shirya, ita anytime tana jira ni. Kaga bata bari kwana ukun ta yi ba. Wannan ya tabbatar min da cewa yarinyar nan tana ƙaunata. Ko kuwa, yaya?
Dama na san za ta amince. Congratulations.
Na gode sosai.
Ka yi dace da yarinya mai ilimi, mai hikima da basira.
Na gode. Bari in je in gaya mama ko? Yarinyar ga ilimi ne. Mama. Mama, ina so zan yi magana da ke.
Ina ji, bismillah.
Eh, ai maganar ba ta tsauna ba, ba ta tsaye ba ce. So nake ki zauna.
Babbar magana ce kenan.
Babban magana ce. Allah kare min ki mama na. An dama na samu mata aure ne.
A lalle kuwa magana ce wannan mai daɗi. Dole ka ce a samu gu a zauna.
Wallahi mama.
To, ina fatan dai ka tantance ta, kuma ka tabbatar da tarbiyya ta wadace ta.
A sosai ma ko mama. Wallahi idan kika ji labarin ta sai abin ya baki sha'awa. Sosai ma kuwa.
Masha Allah.
Eh.
‘Yar gidan wace ce?
Na'am.
‘Yar gidan wace ce?
Eh, yar gidan mai ƙaramin ƙarfi ce, ba yar kowa ba ce. Amma mama, dan Allah kada ki ce da akwai matsala.
Ai matsala dama abu biyu ake gudu. Na farko shine tarbiyyarta. Na biyu kuma soyayyarka da ita. Bayan wannan ba wata matsala. In su masu ƙaramin ƙarfi ne, ai mu muna da ƙarfi. Kuma na tabbatar ƙarfinmu ya wadace mu gabaki ɗaya.
Allah ya ƙara miki lafiya mama na, na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙara haskaka zuciyarki.
Amin. Amin. To sai ka kawo ta na ganta, sannan kuma sai na ɗauki maganar na kai wa sarki.
To shikenan. Amma fa mama, ni ina so a yi da wuri. Inda hali faka-faka. Eh.
Ai ba matsala ba ne. Ko a yau za a iya yi a yi ta a gama, ba wani matsala ba ne. Dama matsalan shi ne abu biyu da na gaya maka a baya. Da tarbiyyarta da kuma soyayyarku da ita. Banda wannan ba matsala.
To shikenan mama na, Allah ya ƙara miki lafiya, na gode. Bari sai in yi magana da ita gobe sai a samu ta zo ko?
Ba matsala.
Ta shikenan.
Kaka ya yi tsauri hukuncin. Ba dole sai mun bi ta wannan hanyar za mu cimma manufarmu ba. Ko ya kika gani, Safiya?
Wannan gaskiya ne, ranki ya daɗe.
To na ji wannan bai ba. Ku kawo wanda za a yi.
Za mu ci gaba da tuntuɓar juna. Kafin lokacin za mu zauna mu nutsu mu ga me ya kamata mu yi. Ba dole sai mun yi gaggawa ba.
Hausawa sun ce aiki da shawara yana yi, amma dai ba rufin asiri.
A matsayina na mace ba zan bari kai wa Bintu irin wannan mummunan hukuncin ba.
Wannan gaskiya ne, ranki ya daɗe.
Idan har ba kya son gaggawa, me yasa ku ba ku aiwatar da kanku ba sai da kuka nemi ku yi haɗaka da ni?
Kai namiji ne mai taurin zuciya. Mu kuma mata ne, za mu iya ba da shawarwarinmu na tuggu na mata. Kai kuma sai ka aiwatar da haka.
Lallai.
Haka ne?
Yes.
Kuma zan tanadi kuɗi. Kuɗin da za a yi komai da komai.
Ni ma fa ina da kuɗi. Ko nawa ake so zan iya tanadarwa.
Ka bar naka kuɗin, saboda idan kana taɓa naka kuɗin za su iya ƙarewa. Mu kuma a nan akwai kuɗi sosai wanda ina tunanin da wuya su iya ƙarewa.
Idan dai har na fahimce ki, har yanzu ki neman kallon ni talaka ne.
Haka tsarin yake, kuma ba mu isa mu canza ba.
Yaro ba mutum ba sai ya girma.
Maɗa a lahira fa ta fi dubu. Ko baki san da haka ba? Ke mace ce, ko gado za a raba sai an raba biyu a baki kaso ɗaya.
Tsarin ai ba nawa ba ne. Ka karɓi lambar Safiya. Ku dinga communicating, duk abin da kuka tsara za ta dinga sanar da ni.
Auren Ma'azzamu ba zai yiwu da wuri kamar yadda kuke buƙata ba. Babu yadda za a yi Ma'azzamu ya yi aure Bello yana zaune a haka. Saboda haka dole ne a jira Bello ya samo mata, in ya so sai a haɗa gaba ɗaya.
Haka ya kamata ranka shi daɗe. Amma shi Bello ne na ga kwata-kwata kamar babu maganar aure a gabansa. To shi ya sa na ga maimakon su dukansu biyun su yi ta zama haka, gwara dai shi ɗin ya fara yin auren. Shi ya sa ma na zo maka da maganar. Amma ni kaina na fi son shi ya fara yin auren.
Ko yanzu ma lallai lallai hakan za a yi. Abin da nake so da ke shine ki turo min Bellon. Ki ce gobe ya zo ya same ni, ina son ganin shi.
Insha Allahu ranka ya daɗe. Haka za a yi.
Ai zan zama kamar ɗan koli. Zan kuma kasa rayuwarki in tsare. Ina zuwa zan kira ki saboda na ga yayana a cikin tagumi. Eh, zan kira ki. Yaya, da daɗewa ka hane ni da yin tagumi. Yau kuma na zo na tarar da kai kana tagumi. Wannan ya tabbatar min da cewa akwai damuwa.
Tabbas akwai. Kiran da mai martaba ya mun ba komai na samo daga gare shi ba, face zulumi.
Ha? Zulumi? Me ya faru?
Ya ce min ba zai yiwu kai aure ni ina zaune a matsayina na babba ba. Saboda haka ya bani sati 2 in je in nemo matar da zan aura. Kuma umarni ya min ba wai lallashi ba. Kaga ko sati 2 ina ganin ai yayi min kaɗan a ce in nemo irin matar da nake so.
A'a yaya, sati 2 bai maka kaɗan ba. Me yasa ba za ka yi considering ɗin Fa'iza ba? Saboda wallahi yarinyar nan tana son ka, kuma tana da abin da kake da buƙata. Ko ya ka gani?
Haka ne. Amma dai Fa'iza gaskiya bata kwanta min a rai irin matar da nake so na aura ba.
Yaya, idan ka bi ta a hankali ita ma fa mace ce, wallahi za ta kwanta ma. Ka san shi komai sai a hankali.
Kai dai ka yi dace da mace mai ilimi, mai hankali da natsuwa. Ni kuma ka bar ni cikin lalube cikin duhu.
A'a. Amma yaya.
Oh my God, what is happening to me?
Duniya ba ta yi mini daɗi kukan zuciya yaki ya tsaya. Duniya ba ta yi min daɗi kukan zuciya yake ya tsaya. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Sarautar ki zuciyata ne fadar ki, ba misalin ki har yau na kasa canja ki. Rai jiki baki sun yi kaɗan su auna ki, matsayin da na baki ƙwaƙwalwa ta kasa manta ki. Tambaya na kewa kaina da girma na, ina ne so zai kai ni ya yada ni. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Hello, ya Prince. Lafiya na ga ka kira da ƙarfe 2 haka na dare.
Dole ce ta sa na kira. Amma a wannan lokacin me kike yi har yanzu baki bacci ba?
Wallahi tunaninka ne ya hana ni yin bacci.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da har yanzu baki daina tunani na ba. Kin san me yasa na kira ki?
A'a, sai ka faɗa yaya.
Na kira ki ne don ina so in dawo miki da abin da kike cewa na ƙwace miki. Kin gaya min idan kika rasa ni, kin yi asara babba. Na gano ba zan iya zuba ido in bari haka ta faru ba. Saboda haka, ina so na aure ki nan da sati 2.
Ashe na kamu da so na nisa a ciki ban fargo ba. Gidan sarauta soyayya ta mai da ke ba ƙarya ba.
Yaya Prince, anya maganan nan daga bakinka yake fitowa?
Daga bakina ne mana Bintu. Me abin mamaki a ciki?
Cewa da kai za ka aure ni nan da sati 2, da gaske kake yi ko kuma da wasa kake yi?
Ba wasa nake yi ba ƙanwata. Na gano haƙiƙanin soyayyata tana gare ki.
Dan Allah kar ka bin wasa da irin wannan magana. Kar ka sa zuciyata ta buga.
Dama na sadaukar da ita ne ga ɗan uwana, amma daga bisani zuciyata ta ƙi amincewa da hukuncin da na yanke. A da na zaci karamcina ya kai na yi kyauta da kowane irin abu. Hankali na kwance ba tare da wata damuwa ba. Amma a yanzu na fahimci ba zan iya kyautar da soyayyar gaskiya ba, musamman irin wannan wacce nake miki.
Yaya Prince.
Bintu.
Wallahi baka san me kai ba. Tun da kake a duniya baka taɓa yin jihadi irin wannan ba. Saboda ka tsiratar da zuciyar da take dab da fashewa.
Ba ta yi min daɗi kukan zuciya yake ya tsaya. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Wayar ta a kashe kuma.
Haba dai ta kashe ma waya kuma. A wataƙila dai tana ƙoƙarin ta ɗaga ne bata sani ba dai ta kashe wayar.
To amma gashi na kira ta kuma wayar yana nuna on call.
Kai, ina tunanin dai maybe bacci take yi, ka san magagin bacci na mata haka dai sai ta kashe wayar bata sani ba.
To gaskiya sai dai haka, bari in sake kiranta. To. Kai. A kashe kuma dai still.
A'a ba, Allah ta kai ta jira. Ka daina damun kanka, wata rana ai ma gaisa, ba ana tare ba.
To.
Tun kafin ka ganta ma dai ka fara ɗaure mata gindi kawai. Tana sane ta kashe wayar nan.
Haba, ta isa ta kashe ma waya? Haba, ta isa? Ai ba zai yi ba wallahi, ai darajar ka ya wuce haka da kimarka, a ƙarya take.
To Dawaki, Dawaki, mu shiga can mu je mu karɓi wannan kayan itatuwan nan ko?
Eh, ya kamata ai ka san da yake kai ɗin na daban ne, ba daban ma Allah bai yi ba ai da ba haka ake ba.
Dawaki nawa.
Allah ya taƙaita jira.
Gidan sarauta, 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 gidan sarauta.
Halima, Halima.
Bintu, me ya same ki?
Ki tashi Halima.
Haba dan Allah, wai me yasa kika kasa yin haƙuri ne? Ki gode wa Allah mana Bintu, please.
Dakata Halima. Allah ya riga ya canza lamarinsa yanzun nan.
Ban fahimce ki ba.
Yanzu muka gama waya da Prince.
Me maganan da kuka yi ta canza?
Halima, ashe yaya Prince yana so na.
Shi ya faɗa miki hakan?
Ba haka kaɗai ya ce min ba, har ce min yayi ma nan da sati 2 za a ɗaura auren mu da shi.
Gaskiya duk abin da Allah ya ƙaddarta cewa zai faru, to fa babu makawa sai ya faru. Allah ya riga ya ƙaddarta cewa Prince Bello shi zai auri Bintu.
Insha Allahu Umma.
Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Amma ni nan da kike gani, wallahi gaba ɗaya abin ma ya fara rikitar da ni. Gaba ɗaya ban san me zan yi ba.
Ah, ba dole ki rikice ba Habiba. Ai dole ki rikice. Amma yaya za a yi a ce ya san cewa yana santa ya je ya haɗa ta da ƙaninsa? Haka ake yi?
To baba.
Kin ga yi min shiru. Yi min shiru baki da bakin magana. Aikin gama ya gama. Ke ma kin yi kuskure. Ya za a yi ki je ki amsa mishi bayan kin san ga alaƙa nan yanzu tsakaninki da ƙaninsa?
To ai ya ce zai gyara komai.
Zai gyara me? Ba abin da zai gyaru. Al'amarin nan gaba ɗaya gama rikicewa, ba abin da za a iya gyarawa. Saboda haƙuri zaki yi, ko kina so ko ba kya so ƙanin nan nashi dai tunda an fara al'amari da shi da shi za a ƙare shi zaki aura. Ai haƙuri kamar ta gama. A gidan nawa? Ni? Haba. Ai tunda suka riga suka saƙo abin nan a haka ba mai warware shi, haka za mu tufke shi. An gama magana da yaro sannan a zo a ce an canja?
Shi ne.
Ku dai kwa iya wannan karanta amma ni ba zan yi ba. An san da kowa ya san da aƙidata. Kuma na gama wannan magana.
Bintu da kin ji shawaran da Abba ya baki. Akwai gaskiya a ciki.
Halima, idan har aka saki aka aura min Mu'azzam, tare da na riga na gane Yarima yana so na, ɓarnar da za a yi har ya fi a ba wa Mu'azzam haƙuri a ɗaura aurena da Yarima.
Me kike nufi Bintu?
Ina nufin zuciyata ba za ta taɓa karɓar Mu'azzam ba. Yarima kaɗai take gani take burin mallaka har abada a rayuwata.
Kin san me nake gudu?
A'a.
Tsoro na kar mu yi biyu babu. Ina mai baki shawara da ki ajiye zaɓinki, ki rungumi zaɓin da Allah ya miki.
Insha Allahu, zaɓina shine zaɓin Allah. In Allah ya yarda.
Haba Yarima, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Har yaushe ne za ka ba wa Mu'azzam wani abu, sannan kuma ka koma ka ce za ka?
Ya kamata ka fahimci abin da nake nuna maka. Haƙiƙanin soyayyata yana ga Bintu, kuma ita ma kanta Ni kaɗai ne muradinta. Don haka haɗina da ita ne kawai zai zama kowace zuciya ta samu abin da take so. Shi kansa Mu'azzam ai ya fi masa a ce ya auri wacce hankalinsa yake kanta.
Ba haka ba ne Yarima. Idan sun yi auren, sannan a hankali hankalinta zai koma kansa. Ni da kai mun san haka. Wuyarta a ce ne kawai sun yi auren sun zauna tare. Kai kuma kana da buƙatar ka taimaka masa hakan ya faru ta hanyar ƙoƙarin gujewa da kaucewa dukkanin wani alaƙa da zai nuna kana da kyautatawa ko wani abu da ya danganci soyayya tsakaninka da ita. Bintu, ka yi haƙuri ka auri Fa'iza. Ina ga ka rabu da ita. Ka rabu da Bintu kawai shi ne yafi. Domin ina ganin komawa ka je ka ce da Mu'azzam za ka karɓe ta, zai zubar ma da mutuncin ka ya mai da kai ƙaramin mutum a gurinsa. Abin da nake ganin yafi shi ne kawai ka yi haƙuri ka je ka auri Fa'iza. Kowa ya zauna lafiya Yarima.
Ban taɓa kallon Fa'iza a matsayin mata ba. Kuma ka san wannan babban matsala ne a ce mutum ya auri mace a irin wannan yanayin.
Wannan ba matsala ba ce. Fa'iza ta kai macen da kowa ya aure ta, kowane namiji zai iya aure ta ya murna. Kai ma ɗin da ka aure ta komai zai daidaita.
Akwai abubuwa da ta rasa, ni a ma'aunina.
Ko me ta rasa, haka za ka haƙura ka aure ta, ko kuma ka je ka nemi wata ka aura. Tunda Bintu Mu'azzam ya riga ya je ya gabatar da ita a gurin mama, a magana ta riga ta ƙare.
Ni ina ganin idan na gaya Mu'azzam gaskiyar ina son ta, na mai kara ne kawai na bashi, zai haƙura ya dawo min da ita.
Kai kuma za ka ba shi girmanka. Domin girma shine iya sadaukar da wani abu domin na ƙasa da kai. Idan ka kasa sadaukar da mace guda ɗaya, guda ɗaya saboda ƙaninka, ta ya za ka iya sadaukar da abubuwa da yawa wa mutanen da za ka mulka nan gaba? Kada fa ka sa na fara tunanin cewa baka dace da mulkar wannan al'umma ba Yarima.
Ahmad, wallahi ina son Bintu.
Duk yadda kake son ta, a hankali bayan ta auri Mu'azzam, son zai tafi. Ka yi haƙuri ka daure ka auri Fa'iza. Yarima, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da sarakai suke yi. Dauriya.
Shikenan,
Me ya kamata ka yi yanzu?
zan yi abin da ya kamata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, an ce kana nema na.
Eh, na ce a nemo ki ne saboda za mu yi magana akan abu da ya danganci al'amarin aure.
Ranka ya daɗe, aure kuma?
Ƙwarai.
To ai ni ba ni da.
Ba kya buƙatar wani shiri ko zaɓi. Amma kina da damar yin shawara kika dacewa ko rashin dacewar abin da a yanzu ya tabbata. Mu'azzam ya samo mata yana so zai aure. Na ce masa ba zai aure ya riga Bello ba. Wannan dalilin ne ya sa na yanka wa Bello wa'adin sati 2 ya nemo mata. Ya turo mana saƙo ya ce ke yake so. Shin ke kina son sa?
Dan Allah ranki ya daɗe, wani amsa kika bashi?
Haba Safiya, da gudu ma na ce ina son shi, har sai ma kin tambaye ni?
Wallahi na ɗauka kunya za ta hana ki faɗa.
Ba zan yi wannan kuskuren ba. So kike aje a gaya masa na yi shiru saboda ba na son shi?
Allah ya taimake ki.
Amma kin san wani abu, Safiya? Abin nan ya bani mamaki, amma kuma na ji daɗi saboda ban taɓa tunanin Yarima yana sona ba.
Ai dama na faɗa miki ranki ya daɗe. Babu wani namiji a duniyan nan da zai ce baya son ki. Me Yarima zai nema a duniyan nan bayan ga kyau, ga kuɗi, ga ilimi, ga sarauta, uwa uba tsafta. Ranki ya daɗe. Me kuma kike tunani?
Waccan 'yar mutsiyatan mana Bintu.
Ai na ɗauka za a yafe mata. Ta shiga inuwar alfarmar samun Yarima da kika yi ba tare da zato da tsammani ba.
Gaba da ni da ita har a busa ƙaho. Biki san cewar ita ce za ta auri Mu'azzam ba ko?
Inna lillahi. Wane Mu'azzam ɗin?
Mu'azzam ƙanin Yarima mana. Kishiyoyin balbelu za mu zama ni da ita. Ina tunanin ma gida ɗaya za mu iya zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me Yarima nan ne yake so? Ba su san girma da darajar da Allah ya musu ba ne?
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Kai.
Oho dai, ke ma kya faɗa.
gidan sarauta.
Amma wallahi idan ba ta yi wasa ba, Mu'azzam ɗin ma ba za ta aura ba.
Ina goyon bayan ki wallahi, saboda ci baya ne da zubar da mutunci. 'Yar matsiyatan can ta yi kishin balbelu da ke.
Hankalina ya karkata, zuciyata ta jakata, baki ya
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi?
Muna falo muna jiran ka, za mu fara cin abinci tare da su mama.
Ku je ku fara, ina zuwa.
To ranka ya daɗe, ai ba a taɓa fara cin abinci ba tare da kana kusa ba.
In bar da abinka, ai abinci ba zai ƙare ba ko? Ku je ku fara, zan zo.
Ranka ya daɗe, gaskiya da akwai abin da yake damun ka.
Babu.
Akwai. Saboda baka taɓa bani amsa irin haka ba, musamman ma akan maganar da na san ba laifi ne ba.
Mu je mu ci abincin.
To ai baka faɗa min abin da yake damun ka ba.
A'a. Na ce maka babu, kana cewa akwai. Sai ka je ka nemo damuwar.
Bintu? Bintu? Har yanzu kukan kike ci gaba da yi? Ba na son sakarcin nan naki. Me kike nufi? Kin isa ki canza abin da Allah ya riga ya zartar da hukuncinsa ne? Saboda samu ya riga ya miki yawa? Ko so kike mu kwana a cikin gidan nan muna lallashin ki? To bari in gaya miki, idan har na sake jin muryar kukanki sai ranki ya ɓaci.
Ba haka ya kamata ba, Habiba. Ita zuciya idan ta ɓaci, bai kamata kuma a ƙara tunzura ta ba. ‘Yata Bintu, taso ki zo kin ji? Taso mu je ɗakina, ina son yin magana da ke.
To Umma, me yasa yake wasa da hankali na?
Ba
Son ran shi ya miki duk abin da ya yi ba. Ki yi haƙuri Bintu, kin ji? Ki yi haƙuri. Ki haƙuri, taso mu je. Koma, ba za ki bi mu ba. Tunda har kika kasa rarrashinta sai da kika je kika kai ƙararta. To ki zauna ke kaɗai a cikin ɗakin yau, a ɗaki na Bintu za ta kwana. Taso, kin ji Gimbiya?
Umma, kin gani dariya take ba halin da nake ciki ba a bai dame ta ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, rabu da ita Gimbiya, taso mu je, kin ji?
Umma, wallahi bayan da ban yi da ita ba amma ta ƙi yin shiru.
Eh, tsaya a nan dai, ba za ki bi mu.
Oh, ni Halima, ɗan sarki ne duk ba ɗan sarki ba ne.
Amma ina ganin Halima, ita Bintu damuwarta ina ganin ta fi son ɗan sarki mai jiran gado ko akan ƙaninsa ko?
Wallahi ba haka ba ne Umma, ita Yarima Bello kawai take so ba sarautarsa ba.
Allah ya shirye ta, ya sa ta gane.
Me yasa kake zunɗe na, Mu'azzam?
A'a. Zumɓe kuma? Ba zumɓanka nake ba kawai dai.
Ai ba laifi ne ba. Ai ni ma tun ɗazu na fuskanci cewa kana cikin wani yanayi. Shi yasa yake ƙoƙarin ya nuna min ya fahimtar da ni. Ai ina kyautata zaton ko sabuwar rayuwar da zai shiga ciki ne shi yasa.
Haba, na gano matsalar. Lalle mama haka abin yake. Shi yasa Bahaushe ya ce abin da babba ya hango yaro ko da ya hau sama.
Kai da Allah rufe mana baki. Ca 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 kana ta magana kamar kana. Ai ba shi kaɗai ya kamata ya shiga cikin wannan yanayin ba. Amma kai da ke baka san nauyin aure ba, ka ga ai ko a jikinka. Bello, kada ka samu damuwa. Na yarda da kai. Na san kuma za ka riƙe matarka hannu bibbiyu, ba za ka cutar da ita ba. Za ku tashi a gaban Allah ba ka da haƙƙinta a kanka. Insha Allah. Wannan yaron kuma, tun da gida ɗaya za ku zauna, ya kamata ka sa hankali a kan shi sosai. Don na ga ya yi wa aure gurguwar fahimta.
Gimbiya Fa'iza, ɗiyar Sarki Suleimanu ɗan Idris, jikan Hashimu, wato dai sarki mai mulki a yanzu, da Allah ƙara ba su hannu. Gimbiya Fa'iza wato mata ga Yarima Bello kuke gani, kun ga yadda suka yi kyau ranar ku ci kuma bikin ku ne, dangin ku ne, ina ƙara sanar da ku biki ne wanda ba taɓa yin kamar sa ba, da Allah ƙara ba su hannu.
Fuskar ka ba ta kama da kala wanda ake bikin aurensa ba.
Gashi kuma babu madubi a kusa, balle in duba in gani.
Wato auren Yarima Bello da Gimbiya Fa'iza tuwo na maina aure ne wanda aka ce auren zumunci, wato dakan daka shikan daka. A gefe guda kuma ga Gimbiya Bintu amaryan Ma'azzam wanda ba ta karanta abu so biyu so ɗaya take karanta take ganewa. Ta zama zakaran gwajin dafi gurin lashe al'amura.
Kai MC! Me yasa kake ta jawabi kana ɓata mana lokaci kamar baka san aikinka ba? Idan baka da abin yi, mu muna da shi. Sa'annan idan ba za ka iya ba, ka koma gefe a samu wani ya yi.
Ranka ya daɗe, afuwan.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ka koma ka zauna saboda mutane za su iya maka mummunan fassara. Ka koma ka zauna.
Yarima, haba Prince, ya haka? MC Sharukan ne fa. Best MC da muke da shi.
Ya isa haka, bai san aikinsa ba.
To shi kenan Yarima, yanzu relax. Mutane ba su da taron ba, relax. Just bari in mai magana.
Ina tunanin akwai abin da yake damun yayi Prince.
To Allah ya sa dai lafiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, ci gaba, ya haƙuri. Ci gaba.
A yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya da Allah yi wa amare da angwayen nan babban tafi saboda nuna farin ciki.
A gagarumin wannan biki na masarauta, don haka za mu tsunduma ta inda muka tsaya, za mu ɗora da yardar Allah. A yanzu zan yi tattaki a wannan gagarumin biki na 'ya'yan sarki guda biyu, inda aka gayyato wani shahararren mawaƙi wanda ya shahara ya bunƙasa, mai yi wa gwamnoni waƙa, mai yi wa sarakuna waƙa, mai yi wa amare da angwaye waƙa masoya, wato ba kowa ba ne face Ado Isa Gwanja. Ku yi masa babban tafi da Allah. DJ, in ka shirya da Allah, ina son na ga an zo ana taɓarar da shi galan galan farin ciki. Allah ka bar mu cikin nishadi, alfarma annabi. Ina muka fito aure, ina za mu aure, ko da mun yi kuskure a gurin aure ne, Allah ka yafe mana saboda wanda ka fi so. Da haka DJ, in ka shirya, bismillah.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, Ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya, za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mala Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Alkhairat. Cibiyar Alkhairat cibiya ce wacce ta shahara, wato ta samu ɗaukaka a faɗin duniya wurin warkar da bayan Allah marasa lafiya akan larurori da suke damunsu. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa al'umma da ingantattun magungunanta, kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, Hepatitis A, B and C, har ma da masu fama da matsala na ciwon koda. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa ga masu fama da matsala na ciwon sanyi kowane iri da izinin Allah. Cibiyar mu ta Alkhairat bata tsaya iya nan ba, tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato masturbation, biya wa kai buƙata ta hanyar wasa da al'aura. Cibiyar Alkhairat tana taimakawa da ingantattun magungunanta wanda sukan kawar da duk wata matsala da akan iya samunta ta sakamakon aikata istimna'i. Bayan haka, cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na junnu, domin aljani yakan iya auren mace ya hana ta aure. Zaka ga mace tana zaune a gida shekara da shekaru ba samari, ko kuma ga samarin suna zuwa amma ba sa maganar aure. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na sihiri, domin makiya suna iya yi wa mutane sihiri, kaga mutum yana yawan yin jinya, ko kaga mutum yana yawan yin asara, ko kaga mutum yana yawan yin damuwa a cikin rayuwarsa. Cibiyar mu ta Alkhairat tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Cibiyar mu ta Alkhairat tana iya aikawa da saƙonnin magungunan ta a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Duk mai buƙatar zuwa wannan cibiya mai albarka ta Alkhairat za a iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano, a nan unguwa 3 titin Yan Awaki, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Maiduguri a nan Bayafra kusa da gada, muna nan a New Plaza, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Mina a nan titin bypass kusa da sabuwar kasuwa, muna nan a Fodio Plaza. Cibiyar Alkhairat tana yi muku marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jamila Umar na Gudu. Ina gaisuwa ga masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto.
Sunana Anas Mamuda, wanda aka fi sani da Anas Magu, the CEO of Anas Magu Phone Store.
Yau da ya gana Anas Magu Fansto, na zo ne domin na daɗa tabbatar wa masoyana da kuma masoyan Anas Magu Fansto akan ingancin kasuwancin Anas Magu da kuma yadda yake aika sakonsa duk inda ake buƙata, wato delivery. So wannan wayan da kuke gani a hannuna XR ne to 14 Pro direct Dubai.
Kamar yadda kuka gani, wannan customizing direct Dubai kenan, wanda yake zuwa direct Dubai, yana zuwa 128 GB, 256 da kuma sauransu. Sannan kuma muna customizing namu na gida, daga duk inda kake zaka iya turo wayanka ƙasashe daban, Cameroon, Niger da sauransu.
Kuma duk inda kake, Anas Magu Fansto yana aika da saƙo duk inda kake buƙata a kai maka kuma ka karɓa cikin nishaɗi. Wannan SR in to 14 Pro direct Dubai.
Ga mai buƙata zai iya tuntuɓan Anas Magu Phone Store a phone number sa da sauransu. Sannan kuma Anas Magu Phone Store yana kawo muku abubuwa da ba kwa taɓa tunani, kamar irin su 14 Pro Max, 13 Pro Max, iPhone 6. Ga mai buƙata zai iya bi na ta shafin Instagram, TikTok da WhatsApp.